Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Bayan an kwashe kwana 10 ana tattaunawa a Afirka ta Kudu, daga ƙarshe ɓangarori masu yaƙi a Ethiopia sun kulle yarjejeniyar kawo ƙarshen kwaɗan. Tsohon Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na gab da samun nasara mai ban mamaki a babban zaɓen ƙasar. A Najeriya kuma, ko akwai wani darasin da aka koya shekara ɗaya bayan rugujewar wani gini a Ikoyi inda mutane da yawa suka hallaka? Gwamnatin Ethiopia da jami'an yankin Tigray sun sa hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen waɗanda suke bayan kusan shekaru 2 na yaƙin basasa. Mai shiga tsakani, tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo, ya ce ɓangarorin biyu sun kuma amince da shirin kwance ɗamarar yaƙi da ba da sukunin isar da agaji. Ga rahoton Kalkidan Yilbeltal daga wajen ganawar da aka yi a Afirka ta Kudu.
This is a huge moment, and this has been what
Wannan wani gagarumin lokaci ne, haka ne abin da miliyoyin 'yan Ethiopia da wasu sauran al'ummar duniya da yawa suka yi ta fata. Daga ƙarshe dai, bayan kwanaki na tattaunawa a nan Afirka ta Kudu, sun cimma wata yarjejeniya ta dakatar da faɗa. Ana kallon wannan lamari a matsayin wani muhimmin lokaci. An ji dukkanin ɓangarorin da ke a nan na kiran juna 'yan uwa. Hakan wani abin da ya saba ne matuƙa da irin lafazin da muka saba ji a cikin shekaru 2n da suka wuce. Don haka ga alama wani lokaci ne mai muhimmanci.
It's a rather significant moment.
Tsohon Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na gab da sake samun nasara ta bazata. Kusan an ƙidaya dukan ƙuri'un da aka kaɗa, kuma jam'iyyarsa ta masu ra'ayin 'yan mazan jiya Likud da ƙawayenta masu tsatsauran ra'ayin riƙau sun ɗan samu galaba a zaɓe na biyar da aka gudana a Isra'ila a cikin shekara 4. Ga rahoton Aminu Abdulkadir.
Benjamin Netanyahu na murnar abin da yake tamkar dawowarsa a fagen siyasa. Ya gaya wa magoya bayansa, a zahiri muna ƙaunar dukkaninku tsakani da Allah.
מתוך הנשמה.
Ya yi alkawarin zai kafa wata gwamnati mai ƙarfi ba mai rauni ba. To amma abokan ƙawancensa masu ra'ayin riƙau ne ke tsalle don murna. Tare da wannan sakamako, shugabanninsu da suka yi ƙaurin suna a matsayin masu tsatsauran ra'ayi da kuma nunin wariya sun tashi daga yaku bayan siyasa ya zuwa jigajigai, yayin da idon suke akan mukamin majalisar ministoci. A halin yanzu Itamar Ben-Gvir ya yi kama da ɗan siyasa na zahiri, to amma har yanzu yana magana kamar ɗan tasha. Ya ce wannan shine lokacin da za mu koma da zama mamallakan ƙasarmu. Kuma wannan shine a watan da ya gabata inda ya ƙara ruruta wani rikici a gabacin birnin Kudus tare da nuna wa Falasɗinawa bindiga a lokacin arangamar. A daren jiya magoya bayan masu tsatsauran kishin Yahudanci sun koma wannan unguwar da suna murnar samun nasarar su a zaɓe ta hanyar tsokanar Falasɗinawan yankin, abinda ya haifar da sabon tashin hankali. A halin da ake ciki kuma, a jama'iyyar ana ƙoƙarin sake baiwa ƙawayen Isra'ila tabbaci.
Biden, don't worry.
Biden, karka damu, Itamar mutumin kirki ne.
Har yanzu ba a tabbatar da sakamakon ƙarshe ba, to amma da alama wannan zaɓen ya kawo ƙarshen takaddamar siyasar Isra'ila tare da komawa ga ɓangaren ra'ayin riƙau.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Erdogan na Turkiyya ya ce an koma aiki da yarjejeniyar hitar da tsabar Ukraine ta Bahar Aswad. Rasha ta janye ne bayan abin da ta kira hari akan rundunar mayaƙan ruwanta a yankin Crimea da ta mamaye. Ma'aikatar tsaro a Moscow ta ce an farfaɗo da yarjejeniyar ne bayan Ukraine ta ba da tabbaci a rubuce cewa ba za ta yi amfani da hanyar ruwa mai tsaro ba don cimma burin yaƙi. Masana kimiyya sun ce wani nau'in sauro mai ɗauke da malaria ya bazu zuwa Afirka daga nahiyar Asiya. Sauron, wanda galibi shi ke haddasa zazzaɓi a biranen Indiya da Iran, yana yaɗuwa wuraren samar da ruwa a birane.
Kuma yawancin magungunan da ake amfani da su ba sa iya kashe shi. Tuni irin wannan sauran ya sa yawan masu zazzaɓi suka ƙaru a Djibouti da Ethiopia. A Najeriya za a iya cewa rugujewar gine-gine ta zama ruwan dare saboda rashin ƙwararan dokoki a ɓangaren gini. Ran 1 ga watan Nuwamban bara wani benen da ake ginawa ya rushe a unguwar Ikoyi ta masu hannu da shuni a Legas. Mutum 42 ne suka hallaka. Shekara ɗaya bayan aukuwar haɗarin, da alama har yanzu hukumomi na ta faman kawo ƙarshen aukuwar lamari irinsa. Ga Umaima Abdulmumin da fasarar rahoton Karimot Salami.
A ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2021, mutane fiye da 40 ne suka mutu bayan da wannan ginin benen wanda ake kan gina shi ya ruguje. Kuma kamar sauran bala'o'in da suka faru irin wannan a baya, waɗanda suka tsira da kuma iyalan waɗanda abin ya rutsa da su sun shiga cikin damuwa.
Tun lokacin da mijina ya rasu, rayuwa ta yi min wahala ni da 'ya'yana. Mun shaƙu sosai da mijin nawa. Mutane sun san mu ma'aurata ne da ba ma rabuwa da juna.
Na zo nan Ibafo, wata unguwa da ke jihar Ogun mai maƙwabtaka, inda wasu daga cikin mutanen da ke aiki a ginin da ya ruguje a Ikoyi ke rayuwa. Mutanen sun ce 'yan unguwar fiye da mutum 20 ne ke aiki a ginin a lokacin da ya ruguje a bara. Duk da cewa na yi shekara guda da faruwar wannan ibtila'i, amma har yanzu iyalai na jimamin 'yan uwansu da suka rasu. Hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya ta ce akalla gine-gine 15 ne suka ruguje a wannan shekarar kaɗai. Samson Shoyebi wani ƙwararre ne kan harkar gine-gine, ya imanin cewa sakaci daga ɓangaren gwamnati ne ke jawo hakan.
Rawar da ya kamata gwamnati ta taka shine na gindaya dokoki, sannan su kuma ƙwararru su aiwatar da dokokin. Babu ayyuka, ƙwararru kuma a koda yaushe so suke su yi amfani da wannan damar. Amma inda a ce gwamnati za ta yi abin da ya kamata, to kuwa babu wanda zai karya ƙa'idojin da gwamnati ta sanya.
The standard is the standard. Nobody will go below it.
Sai dai gwamnati ta musanta hakan.
It's not about designing.
Ba magana ba ce ta tsara ginin ko gina abin da aka amince maka. Magana ce ta amfani da kayan gini masu inganci da suka dace. Idan muka fahimci cewar kayan ginin ba su da aminci, to za mu faɗa maka ka cire. Idan ka ƙi kuma, za mu cire da kanmu. Saboda rayuwar ɗan Najeriya ta fiye mana fiye da ribar da kake son ka samu.
Is more important than the cost of the material you want to save.
Gwamnati ta zargi kamfanonin gine-gine da masu tsara gine-gine da yin watsi da ka'idojin aikin gini da gwamnati ta shimfiɗa musu da kuma rashin ɗaukar matakan kariya. A wata ziyarar aiki tare da ma'aikatan hukumar da ke tabbatar da ingancin gine-gine ta Legas, an faɗa min cewa mutane sun kan yi kunnen ƙashi a wasu lokutan idan aka ba su umarni su tashi daga gidaje marasa inganci.
People are always coming up with the excuse, where would we go? We don't have a place.
Mutane sukan zo da uzurori kamar yanzu ina za mu je, ba mu da kuɗin da za mu kama wata hayar. Gwamnati na sanar da dukkanin waɗannan matsalolin, amma batun shine rai ya fi komai mahimmanci.
Our lives are irreplaceable.
Legas, cibiyar kasuwanci a Najeriya da ta fuskanci rushewar gine-gine a 'yan shekarun nan. Kuma masharhanta sun ci dalilin kuwa shine rashin hukunta waɗanda aka samu da karya ƙa'idojin gini. A waje ɗaya kuma iyalan mutanen da suka mutu na ci gaba da alhini.
Tun daga lokacin da mijina ya rasu a bara, babu wata ranar da za ta zo da ba zan tuna da shi ba. Shi yake min komi a rayuwata. Ban san inda zan sa kaina ba. To a ɓangaren wasanni kuma, yau ma ana karawa sosai a gasar Champions League. Tun farko Real Madrid ta doke Celtic da ci 5-1, sannan RB Leipzig ta lashe Shakhtar Donetsk da ci 4-0. Yanzu haka kuma Chelsea na wasa a gida tare da Dinamo Zagreb, Man City kuma da Sevilla. Tun dama Chelsea da Man City sun yi nasara a group ɗinsu. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su idan kuna so a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an jima ku daga nan BBC London.